Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Afirka, shugaban ƙasar Nijar ya fito ƙarara ya zargi Najeriya da Jamhuriyar Benin da baiwa Faransa haɗin kai domin shiryawa ƙasashensu maƙarƙashiya. Zalika, sojojin Najeriya sun ce Lakurawa suka kai wa hari a Sokoto ba mutanen gari ba. Za ku ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Za ku ji cewa shugaban Ghana ya amince 'yan Afirka su shiga ƙasarsa ba tare da biza ba. A Gabas ta Tsakiya kuwa, za ku ji cewa hukumomin Siriya sun ce magoya bayan Assad sun kashe jami'an tsaro 14. Za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun kashe 'yan jarida biyar a zirin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban sojojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da karɓar maƙudan kuɗaɗe daga hannun Faransa don baiwa Faransan sansani a wasu sassan iyakokin Najeriya. A jawabin Tchiani, ya bayyana cewa Tinubu ya haɗa kai da Faransa ne da wasu shugabannin ƙasashe masu maƙwabtaka da Afirka don su samu damar komawa wa'adin mulkinsu. A cewar shugaban Nijar ɗin, wannan maganan sun same ta ne daga binciken da suka gudanar. Abdurrahman Tchiani ya jaddada aniyarsa na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Ya ce insha Allahu yadda muka fita ba za mu koma ba har abada, domin mun gaji da mulkin mallaka na Faransa. Tare da sanin mahukunta Najeriya ake shirya wa ƙasarmu maƙarƙashiya, in ji shugaban Nijar Janar Tchiani a cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar ya yi da gidan talabijin na ƙasar. Ya ce Faransa ta kafa wani sansanin 'yan ta'adda a dajin Baga da niyyar hargitsa ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar ya ce 'yan ta'addan da suka kama ne suka sanar da su hakan, har ma wani mai suna Ahmad Abubakar Rufa'i ya zo Nijar ya kuma gana da 'yan ta'addan, amma daga baya sun gane cewa Rufa'in na ɗaya daga cikin waɗanda dan ke haɗa kai da su, in ji Abdurrahman Tchiani. Dakarun haɗin gwiwa na jami'an tsaron Najeriya da suke aiki na musamman na Fansan Yamma sun mayar da martani kan harin da sojojin suka kai, wanda ya yi ajalin mutane a ƙaramar hukumar Silame ta jihar Sokoto. A wasu hare-haren da sojojin Najeriya suka kai a wasu ƙauyuka da ke jihar Sokoto da suka yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla mutum 10 da raunata wasu da dama. A wata sanarwa da kakakin aikin sojan Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar kan zargin sojojin da aka yi da cewa sun kai wa fararen hula sumame, ya ce sun kai hare-haren ne bayan samun bayanan sirri. Sojoji ba sa ƙaddamar da hare-hare sai an tattara bayanan sirri, musamman ma hari kan ga 'yan ta'adda irin su Lakurawa, saboda dole ne a tabbatar da harin ya kai gare su. Ya kamata mutane su ringa tantance bayanai domin gudun labaran ƙarya tare da jefa tsoro cikin zuciyoyin mutane. Akwai yiwuwar 'yan ta'adda za su yi amfani da yaɗa labaran ƙarya domin kawo tsaiko ga aikin sojojin Najeriya. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa dukkan 'yan ƙasashen nahiyar Afirka za su iya shiga ƙasarsa ba tare da takardar izini ba, wato biza. Shugaban ya ɗauki wannan mataki ne a daidai lokacin da yake bankwana da shugabancin ƙasar bayan tsohon shugaban ƙasar John Mahama ya kayar da mataimakinsa shugaban ƙasar na yanzu a zaɓen shugaban ƙasar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu duk da yanayin da ƙasar ke ciki na wahalar rayuwa. Ganduje ya bayyana haka ne a saƙonsa na Kirsimeti da sakataren watsa labaran Edwin Olofo ya fitar, inda ya ce 'yan Najeriya za su dara domin tattalin arzikin ƙasar zai inganta shekarar 2025.
Ganduje ya ce 'yan Najeriya za su ƙara haƙuri da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman ma game da matakan da ya ɗauka na inganta tattalin arziki wanda suka jawo wa 'yan ƙasar rashin jin daɗi. Sabuwar ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Siriya ta ce an kashe jami'anta 14, aka kuma raunata 10 a wani kwanton ɓauna da mabiya aƙidar Shi'a ta Al-Alawiyya da hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad ke bi suka yi masu a yankin yammacin ƙasar. Hukumomin sun ce an yi ɗauki ba daɗi ne a kusa da tashar jirgin ruwa ta tekun Bahar Rum a birnin Tartus a ranar Talata. Rahotanni sun bayyana cewa an yi wa jami'an tsaron ma'aikatar cikin gidan wannan ta'annati ne lokacin suka je domin kama wani cikin tsofaffin mayaƙan jami'an da ke alaƙa da gidan yarin na Saydnaya da ke kusa da babban birnin ƙasar Damascus. Gidan sarƙan da ya yi ƙaurin suna wajen azabtarwa da gane uƙuba a lokacin mulkin Assad. Isra'ila ta kashe wasu 'yan jarida biyar a wani harin da ta kai a kan motarsu a yau Alhamis a ƙofar wani asibiti a Gaza, kamar yadda hukumomin lafiya a zirin Gaza suka bayyana. Daga cikin 'yan jaridan da aka kashe akwai wanda yake jiran haihuwar matarsa, sai dai a ɓangaren rundunar sojojin Isra'ila ta musanta kashe 'yan jaridan. Ita ce sojojinta sun ce waɗanda suka kashe 'yan ƙungiyar 'yan ta'adda ne. Isra'ila ta kashe 'yan jarida biyar. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Na farko kun ji cewa shugaban ƙasar Nijar ya fito ƙarara ya zargi Najeriya da Jamhuriyar Benin da baiwa Faransa haɗin kai domin shiryawa ƙasashen su makirci. Daga kun ji cewa sojojin Najeriya sun ce Lakurawa suka kai wa hari a Sokoto, ba wai mutanen gari ba. Kun ji cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira ga 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika kun ji cewa shugaban Ghana ya amince 'yan Afirka su shiga ƙasarsa ba tare da biza ba. A Gabas ta Tsakiya kuwa kun ji cewa hukumomin Siriya sun ce magoya bayan Assad sun kashe jami'an tsaro 14. Haka zalika kun ji cewa sojojin Isra'ila sun hallaka 'yan jarida biyar har lahira a zirin Gaza. Ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.